Duk wanda ya riƙe wannan sirri na wannan sura, Allah zai hore mai junudul ins wal jinni, ma'ana Allah zai hore mai kowa ya ji ya gan shi ya zama yana son shi. Sannan duk inda ka je za a rinƙa maka hidima. Sannan Allah zai yalwata wajen arzikinka. Duk wanda ya ganka zai ji yana son ka, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. A yau mun to muku da wannan sirri na wannan sura mai daraja, wanda wannan sura tana da tasiri wajen asirarai da fa'idoji daban-daban, wanda sai iya wanda mutum ya ji. A yau mun to muku da wannan fa'ida akan duk wanda ke son ya samu soyayya na wani, ma'ana mutum ne yana so ya aure, akwai wanda yake so, akwai wacce yake so, kuma yana so ya samu soyayyanta, amma cikin bin Allah da kuma tunda dukanmu nan ba abin da ya haɗa mu sai neman yardan Allah. Tunda duk wanda ya tsaya yana sauraron mu, yana so mu ji ne mu kawo mai wani abu daga cikin Alƙur'ani, addu'o'i wanda bai saba ma shari'a ba, sannan mutum ya yi amfani da shi. To kun ga duk bin Allah ne ya haɗa mu. To duk wanda yake so ya samu soyayyar wani da yake so ya aura, tunda in aka ce soyayya tsakanin mace da namiji, to ya danganta abu ne da ya shafi soyayya dan Allah, soyayya da zai kai mutane kuma ga aure. Wanda yake son wani ko wata, ko wata take son wani, soyayya tsakani da Allah na bin Allah kuma har ya kai ga aure. To duk wanda ya riƙe wannan sura, karanta ta ƙafa 41 akan haka, to insha Allahu za a dace. Wannan sirri sirri ne mai girma kuma mai ƙarfin gaske. Su wannan sura ita ce Suratul Buruj, was sama'i zatul buruj wal yawmil maw'ud. Mutum zai riƙe wannan ya karanta ta ƙafa 41 akan samun soyayyan wacce yake so, ko kuma akan samun soyayyan wanda take so, kamar yadda muka faɗa, ko kuma ya zama ma a ce mutum ne da matar shi yana so Allah ya ƙara musu danƙon soyayya, ko kuma mace ne da mijinta. To ana karanta wannan sura, Suratul Buruj, ƙafa 40, ƙafa 41 akan haka insha Allahu ana samun dacewa. Sannan wanda yake son Allah ya yalwata arzikin shi, ya zama buɗi ya rinƙa shigo mai gabas da yamma, kudu da arewa, ta inda yake tunani da ta inda baya tunani. To wannan sura haka tana da tasiri ga wanda ya riƙe ta a kullum ya rinƙa karanta ta yana biyawa ƙafa uku, Suratul Buruj ƙafa uku. Mutum ya samu lokaci wanda wannan insha Allahu a yanayin busy da yake da shi, wannan lokaci zai iya riƙe wannan lokaci ya zama kullum ya karanta wannan sura ƙafa uku, saboda ba sura ce wanda za ta ɗau mutum. In dai mutum zai riƙe wannan ma a minti 10, minti 10 ya yi yawa ma mutum ya karanta wannan sura ƙafa uku. To kuma mutum dai ka ba ma kanka minti 10 a kullum.
Ba wani abu ba ne wanda zai zama wannan, amma saboda mantuwa akwai lokaci da kowa yake da wannan lokaci, kowa da irin lokacin da yake da shi da zai iya ba mu kanshi, wanda insha Allahu zai iya riƙe wannan sirri a ce kullum yayi. Sannan ga duk wanda yake son Allah ya kare shi kuma da wani abun da yake ƙi, karanta wannan sura ita ma a kullum, duk abin da kake fargaba a kai ba ka son faruwan shi, kake so Allah ya kare ka, to riƙe wannan sura ana karanta ta kullum, ana samun dacewa akan haka. Allah zai kiyaye mutum ga duk abin da baya so, ga duk wani abin ƙi. Sannan baya ga haka, sannan ga wanda yake son duk inda ya shiga ya zama ya samu karɓuwa a cikin mutane, duk inda mutum ya shiga ya samu karɓuwa a cikin mutane, Allah ya hore mai mutum da aljan, ma'ana su rinƙa mai hidima ga duk abin da ya sa gaba, Allah ya bashi nasara. Sannan duk inda ya je ya zama ana son shi, ko da alaƙa ce ta business na kasuwanci, duk inda ya shiga zai zama yana da karɓuwa a cikin mutane. To mutum ya riƙe wannan sura ita ma yana biya ta akai-akai, ya samu wani adadi ya zama yana riƙe, ya riƙe akan wannan. To insha Allahu wannan sirri da muka faɗa sirri ne wanda yana daga cikin sirri mujarrabi, wanda wannan sura gaskiya tana da tasiri, sai wanda ya riƙe ya saba da ita shi zai ga tasirin haka. Sannan a koyaushe mu rinƙa kyautata ma Allah zato duk abin da muka sa gaba. Ana inda zanna abdi bi wa ana mahu iza da'ani ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.